Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Takaddama littafi kashi na 43. Cikin tashin hankali Alhaji Abba ya kalli mahaifin Janan, wanda idon su yi jajir saboda tsabar baƙin ciki da tashin hankali. Juriya da ƙarfin zuciya irin na maza shi ya hana Alhaji Abba Kabiru fashewa da kuka. Sosai ya ba Alhaji Abba tausayi, hakan ya sa ya sadda kansa ƙasa, ya tsuguna a gaban kabarin Janan ya ɗaga hannu sama, ya yi mata addu'a, ya miƙe ya yi gaba, bai ko waiwayo ba. Hilal kuwa kuka yake yi har da majina, yana riƙe a hannun Muhammad wanda yake lallashinsa. Mutane na tafiya zuwa inda motoci yake, ɗaga kai ya yi ya kalli ko'ina cikin makabartar, ya ga kaburburka daban-daban, ya juyo ya kalli kabarin Janan wanda yake ƙarƙashin inuwar bishiya, ya kewaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ji ƙanki Janan, Annabi ya san da zuwanki, halinki na gari ya bi ki Janan. Shikenan yau za ki yi kwanan kushewa? Muhammad, a nan zan bar Janan ɗina, a nan za ta kwana. Toshe masa baki Muhammad ya yi. Hilal, kada ka yi saɓo, ka yi mata addu'a Allah ya karɓi shahadarta, Allah ya yi mata rahama ka ji. Mu je. Ya ja Hilal da ƙyar yake taka ƙafarsa, yana waigen kabarin Janan, hawaye na gudu a fuskarsa. Har suka kule wajen motoci yana ɗaga kabarin Janan hannu, yana tsiyayar da hawaye. Gabaki ɗaya babu mutane a gidan gaisuwar, wanda ya danganci ahalin gidan Alhaji Abba suna asibiti, inda aka nufa da Hanan, ba ta ko numfashi. Cirko-cirko suke yi tsaye, kowanne ka kalli fuskarsa yana cikin tashin hankali. Afnan da Mina Harun kuma da juna suka yi, suna kuka mai ban tausayi. Ita kanta Ummu, wadda isowanta kenan aka shaida mata halin da ake ciki, ta nufi asibitin ita ma. Shashsheƙan kukan su Mina kawai kake ji a ƙofar emergency, sai Hilal da ke tsaye gefe ya kifa kansa jikin bango yana zubar da hawaye. Addu'o'i kawai yake ambatawa a bakinsa na neman mafita ga lamuransa, ga tunanin Janan da ya lulluɓe masa zuciya. Hatta rantsa idonsa idan ya yi ita yake gani. Kukan jariran da suke jiyo daga ciki ya sa dukkansu suka ɗago kai, a razana suna kallon juna. Ba dai Hanan ce ta haihu ba, ba su da wannan amsar a daidai wannan lokacin kuma. Aka buɗe ƙofar emergency, likita ya fito sharaf da gumi, amma yana haɗa ido da Alhaji Abba ya sakar masa da murmushi, ya miƙe ya nufi likita. Ya dai likita, ya ‘yar tawa take? Murmushi likita ya yi. Congratulations sir, Allah ya sauke Hanan lafiya, ta samu ɗa namiji. Da shi da mahaifiyar tasa duk suna cikin ƙoshin lafiya. A tare Momi da ƙanwarsu Abba mahaifiyar Sumayya suka ɗaga hannu sama. Alhamdulillah. Sai lokacin Afnan ta miƙe tsaye tana share hawayenta. Ummu kuwa sun koyar da kanta ƙasa ta yi tana mai godiya da Allah a cikin zuciyarta. Idanuwan Hilal sun yi jajur, ya dube su dukkansu sai kuma ya kau da kansa, ya fashe da kuka ya yi cikin ɗakin da take. Dukkansu suka mara masa baya, banda Ummu, wadda take zaune ɗaki. Shi ga saboda kunya. Zaune take sanye da rigar asibiti tana rungume da yaron a hannunta, amma hawaye kawai take yi, babu kakkautawa. Suna shigowa Hanan ta fashe da kuka cikin ƙunar zuciya take kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ta ƙure ƙofan da ido, gani take yi tamkar Janan za ta shigo da murnarta da wannan murmushin nata a koyaushe. Gani take yi tamkar za ta shigo ta rungume ta su yi murna. Ta sani da Janan tana da rai ta haihu babu wanda zai kai ta farin ciki a wannan ranar. Da ba za ta taɓa bari wani ya ɗauki jaririn ba. Allah sarki, mutuwa mai raba ƙauna, mai raba ɗa da mahaifi, mai raba ‘yan uwa. Allah sarki, Janan mai haƙuri.
Babu abin da ya faɗo mata irin murmushin da take yi tana hawaye lokacin da za a shiga da ita ɗakin operation. Sa'o'i da suka wuce tana ɗaga mata hannu alamar ta tafi kenan, ta bar ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi ne abin da ta furta a fili. Wayyo Allah na Janan ɗina, na rasa masoyiyata, na tabbatar da cewa Janan ba ta raye. Tunda na ga ‘yan uwana sun shigo babu ita a ciki. Janan, ki zo ki ga abin da na haifa. Ki riƙe shi, ki rungume shi. Na ba ki shi kyauta Janan. Yau ‘yar uwata za ta yi kwanan kushewa gidan da kowa sai ya je sa. Allah sarki Janan, na so a ce na ci gaba da rayuwa da ke, rayuwa ta har abada. Ina son ki, ina ƙaunar ki, zuciyata ba za ta iya jure rashin ki ba Janan. Tun muna yara kike sadaukar min da farin ciki, ke ki yi baƙin ciki a gidan miji. Haka kike sadaukar min da miji in kwana da shi, ke ki kwana ke kaɗai. Me yasa kin san mutuwa za ki ba ki faɗa min ba? Ta tsagaita da ci gaba da kuka mai ban tausayi. Ƙarasawa gefen gadon Hilal ya yi, ya zauna ya ɗauki yaron ya rungume sa, kamar sa sak da yaron, kamar ya yi kaki ya ajiye, ya yi kissing ɗinsa, ya furta a fili. Allah ya raya ka Hilal ƙarami. Zabura Hanan ta yi kamar zarariya tana ƙoƙarin sokowa daga gadon. Da sauri Momi ta riƙe ta tana kuka. Ita ma, haba Hanan, ki yi tawakkali mana. ‘Yar uwarki mutuwar shahada ta yi, kamata ya yi ki yi mata murna, ki yi mata addu'a, ba ki rinƙa mata kuka ba. Ba ta buƙatar kuka a tattare da ke. Girgiza kai Hanan ta shiga yi, tana ci gaba da hawaye. Ƙirjinta na yi mata zafi kamar zai tsage biyu. Ta haɗiye wani miyau mai ɗaci. Momi, ba za ku gane irin yadda nake ji a zuciyata ba. Don Allah a kawo min Hanan da Janan. Ina suke? Ina so in rungume su, in ji ɗuminsu. Ina so in shayar da su, na san yunwa suke ji. Tun haihuwarsu ko ruwa ba a ba su ba. Kallon maman Sumayya Momi ta yi, wadda yaran ke hannunta. Ɗaya na kafaɗarta, ɗaya na bayanta. Ta tako har gaban gadon ta miƙa wa Momi ta hannunta snack ta kwanto ta bayanta. Ta miƙa mata ita ma ta koma gefe ta tsaya. Jikin Hanan har rawa yake yi wajen miƙa hannu ta karɓe su su biyun. Ta kafe su da ido hawaye yana ɗiga a jikin yaran. Ta yi musu kiss tana shashsheƙan kuka. Allah ya raya mun ku kun ji? Allah ya bani ikon kulawa da ku, da riƙe ku amanar ku har abada. Allah sarki Besisi, ce min da take yi za ta haifar min Hanan ta bar min ita, ashe mutuwa za ta yi ta bar min ita. Duk hankalinta bai taɓa bani ba. Ina jin son ku tamkar ni na haife ku, yarana. Ta yi kissing ɗinsu, ta rungume su sosai, ta runtse idonta tana tunano abubuwa da dama dangane da Janan. Kicin kicin ciro dukiyan Fulani ta shiga yi, da ƙyar ta ciro ta sa wa ɗaya daga cikinsu a baki. Aiko ta cafke ta soma sha, kamar ta kwana biyu. Tana sha tana jan numfashi idonta a rufe. Hanan kuwa tana aikin kallon yadda take jan dukiyan Fulanin, hawaye na sauko a fuskanta. Lokaci ɗaya kuma tana murmushi mai ciwo. Sai da ta sha sosai ta ba wa ɗayar, ita ma ta kama ta sha tana turowa saboda ta kasa kamawa. Haka ta riƙe mata ta bata ita ma ta sha, sannan ta kwantar da su gefenta, ta rungume su ta ci gaba da kuka. Likita ne ya shigo cikin ɗakin, ganin tana kuka nan da nan ya koma, ya zo da wata allura a hannunsa, ya yi mata. Cikin minti 5 bacci ya ɗauke ta. Momi aka ce za ta zauna da ita a asibiti tun da haihuwa ce, Afi da Mina ba za su iya ba. Suka dunguma suka bar asibitin suka nufi gida don karɓan gaisuwa. Wajen bayan isha'i Hilal ya dawo asibitin, hannunsa ɗauke da kululun abinci wanda aka bashi ya kawo musu. Momi na kan dadduma can gefe ta idar da sallar isha'i.
Tana addu'o'inta. Ya shigo jiki babu ƙwari. Da ƙyar yake taka ƙafafuwansa saboda yunwar da yake ji. Ga jiri na ɗibarsa kamar zai faɗi. Haka ya zauna gefen gadon. Tana rungume da 'yan biyu tana jijjiga su. Ya kafe ta da ido. Yau ɗaya Hanan ta zabge ta rame, fuskanta ta kumbura, idonta sun ƙanƙance saboda kukan tausayi. Kuka. Tausayin kansu ne ya kama sa, kawai ya sa kuka. Juyowa ta yi da sauri suka haɗa ido, ta ga yana hawaye tana jiyo tsantsar idanuwa, damuwa da tashin hankali a tattare da shi. Ya sa ta kaɗa kai ta cije leɓenta haɗe da rintse idonta. Ita ma sai hawaye ta juya masa baya saboda tausayin da ya bata. Sosai ta daɗe da sanin Hilal yana son matarsa tun kafin ya nuna mata haka, tana hango tsantsar soyayyar Janan a ƙwayar idonsa. Lallai ta yi da na sanin barinsu su ci soyayyarsu. Me yasa ta shiga tsakaninsu ta hana Janan sakewa da mijinta su yi soyayya? Me yasa ba ta danna kishi ba, ta bari sun yi zaman daɗi ba? Bai fi sauran watanni ta mutu ba suka shirya, amma duk da haka tana jin kishinta a zuciyarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah sarki Janan. Ba ta ji daɗin aure ba, ba ta san daɗin soyayya da miji ba. Tana jin Hilal bai yi kwanciyar aure da Janan ya kai sau 5 ba. Kaicona, ta furta a zuciyarta ta kwantar da yaran ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Tasowa Momi ta yi ta dafa kafaɗar Hilal wanda yake shashsheƙan kuka kamar zai mutu. Yana jan numfashi da ƙyar, tamkar ciwonsa zai tashi. Haba Hilal, wai ba za ku yi tawakkali ba? Ku yi haƙuri da wannan ƙaddarar da jarabawar da Allah ya jeho muku. Me yasa za ku yi wa Allah butulci? Mutuwan nan fa tana kan kowa Hilal. Haba, kai da za ka lallashe ta sai ka zo ku taru ku yi ta kuka? To mu mu yaya da ku? Miƙewa Hilal ya yi a hankali jiri na ɗibansa, zuciyarsa na harbawa sauri da sauri. Momi, bara in je abinci na kawo. Dama ko kallon Hanan bai yi ba, yadda ta bi shi da kallo ya fice ba dan baya so ba. Ya zauna tare da ita amma zuciyarsa cunkushe take da baƙin ciki da raɗaɗin rashin Janan. Bai ce komai ba ya buɗe ƙofa ya fice, yana tafe yana haɗa hanya har inda ya fakin motarsa. Ya daɗe cikin motar sannan ya yi mata ki, ya taka ta da gudu ya bar harabar asibitin, ya yi gidansu don bai jin zai koma gidan makokin, gara ya je inda zai kwanta ya yi kuka shi kaɗai ko zai samu sassauci a zuciyarsa. Misalin ƙarfe 2:30 na dare, Hilal yana rungume da hoton Janan a hannunsa, ya runtse idonsa hawaye na gudu a fuskarsa, ya ji alaman turo ƙofar ɗakin. Sai bai buɗe idonsa ba, ya ci gaba da shashsheƙar kuka yana ambaton sunan Janan. Ina son ki Janan, wallahi ina son ki. Don Allah ki yafe min abubuwan da na yi miki, ko zan samu sassauci a zuciyata. Ina son ki fiye da yadda nake son kaina. Ban san ina son ki ba sai da na wayi gari babu ke a raye, sai da na ga ƙasa ta rufe idonki da idanuwana. Na tabbatar da matata mai haƙuri ta tafi ta bar ni. Cikin zazzaƙan muryarta kamar daga sama ya ji ta soma magana, ɗakin yana amsawa. Ba ni da tsawancin zama a tare da ku Hilal, amma ni ma ba a san raina na tafi na bar mijina ba da besties ɗina ba, jinina, jinin jikina, masoyiyata, masoyiyana na har abada. Ina son ku kamar yadda kuke so na. A hankali Hilal ya buɗe idonsa, ya sauke su a cikin ɗakin, ya ganta tsaye cikin fararen kaya, riga da wando kanta babu ɗankwali. Hawaye na bin fuskarta, lokaci ɗaya murmushi na fita a fuskarta, ga wani ƙamshin turare da ya ƙauraye ɗaki. Jingina ya yi da jikin gadon ɗakin, tsoro ya cika sa, hawaye na ci gaba da zuba a idonsa, bakinsa bai daina ambaton sunayen Allah ba, tun yana ƙoƙarin ceto numfashinsa har ya kasa. Idonsa ya rufe ruf ya soma ganin duhu. Bacci sosai Momi take yi, Hanan na zaune bacci ya ƙaurace wa idanuwanta, tana rungume da 'yan biyu. Gefen ta boyi yana ta bacci abinsa, hawayen da take yi shi take yi tana shashsheƙan kuka. Jikinta ya yi zafi sosai saboda kuka, zazzaɓi take ji, amma juriya irin tata ta ƙi ajiye 'yan biyun. Ta turo ƙofar ɗakin aka yi ta juyo da sauri ta ga waye cikin daren. Nan Janan ce ta shigo ciki tana bin inuwar kamar ita kamar ba ita ba. Hawayen Hanan take yi ba ta fasa ba, ita ma Janan ɗin shi take yi, suna kallon juna ido cikin ido. Hanan ko tsorata ba ta yi ba, babu faɗuwan gaba a tattare da ita saboda yadda zuciyarta ta bushe. Har Janan ta ƙaraso gefen gadon ta zauna. Ta kai hannu za ta lalubi Janan. Bakinta na rawa ta furta, "Besisi, na san baki mutu ba." Bata ƙarasa kai hannunta ba, ta nemi Janan ta rasa. Da sauri ta waiga ba ta ganta ba, tana ɗaga kanta, ta ganta a jikin ƙofar fita. Tana ƙoƙarin fita tana ɗaga mata hannu. "Janan!" Hanan ta furta da ƙarfi, ko ina sai da ya amsa. Zumbur Momi ta miƙe tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina kika ga Janan, Hanan? Me yasa kike haka? Hanan, ki dangana ki fawwala a Allah, ki yi mata addu'a mana. Ki daina wannan kukan da kike yi, kin ji? Kar ki janyo wa kanki wani ciwon." Rufe idonta ta yi tana kuka, tana nuna Janan da ke jikin ƙofa, tana ɗaga mata hannu. To masu saurare, a daidai na wajen zan takaita, sai ku biyo mu domin jin yadda cakwakiyar nan za ta ƙaya.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, mai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi, tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aune ba.
Na yi dukkan gini da hannayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan za ta bi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.